Jama'a, assalamu alaikum. Mu Hausawa mukan ce wai duk abin da aka ce an sa mai rana, to sunan shi ma ya zo ya wuce. Kun ga tun ana cewa yau maganar babban zaɓen da ke tafe da za a ƙasar nan saura watanni kaza. Yanzu kuma sai gashi maganar sauran kwana kaza ake yi. To muna fata Ubangiji Allah ya nuna mana sauran kwanakin da suka rage lafiya. Allah ya raya mu ya nuna mana lokacin zaɓen. Kuma Allah ya ba mu ikon zaɓen waɗanda suka dace su jagoranci al'amuran ƙasar nan tamu, amin. Wato shi zaɓe in ya zo, ko ma wani iri ne za a yi, da su masu jefa ƙuri'ar su zaɓi waɗanda suke so, da su waɗanda suka tsaya takara a zaɓe su ɗin, kowa yana shiga fagen harkar zaɓen ne da irin burin da yake cikin zuciyarsa. Su waɗanda za su yi zaɓe, wato masu zuwa su kaɗa ƙuri'arsu kenan, sukan je wajen zaɓen nan da burin su zaɓi wane ko wance da wane, wataƙila saboda sanin halayen wanda za su zaɓa ɗin nan, ko kuma saboda kyautata zaton idan sun zaɓi wane ko wance, to suna sa ran za ta yi ko zai yi musu abin da za su ce da shi madalla, mun gode. To su kuma masu tsayawa takarar sukan shiga fagen zaɓen ne ko dai don abubuwan yabawa da suke ganin sun yi a can baya lokacin da suka riƙe waɗansu muƙamai, ko kuma saboda suna so a zaɓe su a yanzu a ba su dama a ga abin da za su iya yi. To sai dai kuma yawancin duk masu tsayawa takara a zaɓe su ɗin nan su hau muƙamai, to suna shiga fagen zaɓen ne tare da kirari irin na abubuwan da suka yi, illa dai kuma waɗansunsu suna shiga zaɓen ne saboda suna ruɗar kansu da kansu da kuma mutanenmu game da abubuwan da wai suka yi, alhali kuma sun san cewar ba su yin ba, ko kuma ma in sun yi ɗin, to irin abin nan suka yi wanda ake cewa madalla tir. Wasu kuma sukan fito neman a zaɓe su ɗin saboda kawai wani ko waɗansu sun ce da su zo mu tafi ka raka ni. Ɗaya daga cikin irinsu shine tsohon gwamnan jihar Anambra, wato Mr. Peter Obi, wanda a yanzu haka ɗin nan shine mataimakin ɗan takarar da jam'iyyar PDP ta tsayar za su fafata da shugaba Buhari, wato Atiku Abubakar kenan. A gaskiya waɗanda suka san shi Peter Obi ɗin nan, musamman ma dai waɗanda suka san shi a lokacin da yake gwamna a jiharsu ta Anambra, sun ba da shaidar cewar ya yi aiki, ya yi wa mutanensu, ya yi abubuwa na yabawa, abubuwan da suka daɗaɗa zukatan yawancin mutanen jihar. To ta yiwu hangen waɗancan abubuwa waɗanda ya ne ya sa shi ɗan takarar neman kujerar shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya ɗauko shi su tafi tare. Ta yiwu kuma liƙa mashi aka yi, aka ba shi shawarar cewa ya jawo shi su tafi tare ɗin. Ita siyasa ba ma tamu ta nan ƙasarmu Najeriya ba, ta ko ina ma ta gaji haka. Wato a kawo mutum a liƙa maka shi a ce ku tafi tare da ire-iren waɗannan abubuwa. To ire-iren abubuwan da shi Peter Obi ya yi lokacin da yake kan kujerar gwamna a jihar Anambra daban. Abubuwan da zai yi ko kuma ake sa ran cewa zai yi in su Allah ya zaɓa a zaɓen da ke tafe nan kuma daban. Sannan kuma idan da can ya yi abubuwan da ake yaba masa a kansu, ya yi su ne a matsayin shi na gwamnan jiha. To yau babbar kujera za su taru su nema da shi da Atiku Abubakar, wato kujerar shugabancin ƙasar nan tamu Najeriya. To kuma a nan ne inda gizo yake yin saƙar tashi, nan da inda abokan adawa musamman mutanen APC za su samu ƙofar da za su mayarwa da shi Peter Obi martani, su mayar mashi da bikin da ya yi wa mutanenmu na Arewa waɗanda yawace-yawacensu na neman halaliya suka kai su can jihar Anambra lokacin da yake gwamna. An ce in maye ya manta, to uwar ɗa bata manta ba. Jama'a, mu yi wa Allah godiya wanda ya halicce mu a yadda ya halicce mu ɗin nan, ya sanya mana abubuwa guda biyu, wato mantuwa, waɗansu lokutan kuma ya sanya mana yafiya a cikin zukatanmu. Amma idan ba mantuwa ba ko yafiya, ta yaya za ka zaci mutanenmu na Arewa za su iya kau da kai su manta da irin muggan abubuwa na ƙiyayya da shi Peter Obi ya yi musu a lokacin da yake kan kujerar gwamnan jihar su ta Anambra? To yafiya daban, mantuwa kuma daban. In waɗansu sun ce sun yafe masa, to haka Allah ya tsaga rabon shi Peter Obi a cikin halayenmu da ya halicce mu da su. In kuma mantawa za mu yi da miyagun abubuwan da ya mana, to ita ma mantuwar wani nau'i ne na ajizanci wanda Allah ya yi mu da shi.
Jama'a, shi Peter Obi ɗin nan fa, wanda ɗan takarar neman shugabancin ƙasar nan wato Atiku Abubakar ya tattago a matsayin mataimakin shi, shine mutumin da ya yi wa mutanen Arewa abin da a tarihin ƙasar nan ba a taɓa yi wa wani ɓangare ko wasu mutane ba irinsa. Ba wani shugaba ko gwamna wanda ya yi wa mutanen Arewa irin wannan abubuwa na cin mutunci, abubuwa miyagu na nuna ƙin jini, na nuna ƙiyayya, na ganin ƙyashi da nuna wariya da ƙyama da kuma tursasawa da dai sauransu ga su nan. Jama'a, yawancinmu ba mu san lokacin da gwamnatinmu ta Najeriya ta shiga sahun ƙasashen Afirka ba wajen yaƙi da mulki irin na nuna bambancin launin fata, irin wanda fararen fata suka yi ainihin a ƙasashen Afirka ta Kudu. Afirka ta Kudu da Zimbabwe wacce a da ake kira Rhodesia da ƙasar Namibia, inda kare ma ya fi ɗan adam daraja, amma ɗan adam ɗin baƙar fata. Tunda za a sa ainihin baki ɗaya a sumbanci kare bakin mutum, sannan za a ci abinci tare da shi kare, a kwana da shi a ɗaki ɗaya da sauransu. Amma baƙar fata ko motar takasi bai isa ya shiga tare da farar fata ba a waɗancan ƙasashe, yau misalin shekaru 50 kenan da suka wuce. Kai ƙyamar da nuna ƙiyayyar sun kai ga hatta kofi ɗin nan na shan ruwa ko ma kan famfo, in baƙar fata ya taɓa, to farar fata ba zai sha ruwan da kofin nan da aka taɓa ba ko kuma bakin famfa. To Peter Obi bai yi wa mutanenmu na Arewa haka ba a lokacin da yake gwamnan jihar Anambra, amma ya kama hanya. Hanyar da watakila ba don Allah ya taƙaita tsawon wa'adin shi na gwamna ba, to da ta sai ya kai ga yi wa mutanenmu haka. An ce an waye gari a can lokacin da yake gwamnan Anambra, duk ɗan arewa, duk ɗan arewa, ɗan arewa ɗin kuma kada ka rarrabe ka ce wai Bahaushe ne ko Bafulatani ko a'a Musulmi ko Kirista. Matuƙar dai kai ɗan arewa ɗin ne, daga arewan ka je jihar su neman halaliya. Ya Allah, ko dai kasuwanci ya kai ka ko leburanci ko aiki irin na barema, kai ko da yankan farce ka je kake a jihar Anambra, ba yankan aljihu ba. To Peter Obi bai rarrabewa tsakaninsu duk gabaki ɗaya. Ya ɗauki sanda guda ɗaya ya ɗora rafkan mutanen nan namu, ya kuma ɗauki karan tsana ya ɗora mana. Irin duk sana'ar da ɗan arewa yake a jiharsa, komai kaurin jarin yinta, komai ƙanƙantar jarin yinta, to bata gagara gwamna Peter Obi ya sa a zo a wartake ka ba daga gurin sana'an nan taka. Tilas ka tashi ka bar gurin. Amma ce waɗansu 'yan arewan ba ma tashi ɗin kawai aka yi daga wuraren sana'o'in nasu ba, kayan sana'o'in nasu ma ƙwacewa aka riƙa yi. To ana nan bayan an ƙwace musu kuma an ƙwace kayan sana'o'in nasu, an tashe su daga inda suke zaune suna yin wannan sana'o'i, sai kuma aka riƙa tattaro su, aka riƙa ɗuro mana su a cikin motoci tirela-tirela, ko kuma irin motocin nan masu doro amma ba bodi, irin wanda waɗansu mu suke kira rai banza. To haka aka riƙa koro su, aka riƙa dawo mana da sunan arewa, saboda ainihin Peter Obi yana kan kujerar gwamna, gwamnan jihar Anambra, jihar da yana sane da cewar a cikin Najeriya ɗin nan yadda muke, jihar nan tasu tana daga cikin jihohi 36 da suka taru suka yi abin da aka sani da sunan tarayyar Najeriya. To kuma irin tsananin kyama da ƙiyayya da shi Peter Obi ya nuna wa 'yan arewa a lokacin da yake gwamnan jihar Anambra ba su tsaya nan ba, domin abin har ya kai ga ɗan arewa dai ko ma daga ina yake a arewa ɗin nan, to za ka iske an yi mai tambayoyi na ƙwaƙwaf. Misali za a ce daga ina kake a arewa, yaushe ka zo nan jihar Anambra, wace irin sana'a ko aiki kake yi a nan, nawa ne jarin irin sana'ar da kake yi, a ina kake zaune a nan jihar Anambra, da dai sauransu ga su nan. Tunda Allah ya yi kai ka ce wanda ba Inyamuri ba ba mutum ba ne. To sai dai kuma duk irin waɗannan ƙuntatawa da Peter Obi ya wa 'yan arewa, a kan 'yan arewan ta tsaya, bai yi wa sauran kabilu mazauna jiharsa ba, baƙin kenan, sai dai mu. Jama'a, wataƙila waɗansu mu ba su sani ba, a lokacin farhar rataye ko abin wuya Peter Obi ya sa aka yi wa 'yan arewa, rataye mai kwaɗo, a jikin kwaɗon ga sunan mutum ga kuma hoto, sannan ga bayanin daga inda ya fito, ga sana'ar shi wadda yake yi a can, ga wurin da yake zaune yake yin wannan sana'a. Kuma kusan duk inda mutum ya nufa a cikin jihar nan ana biye da shi, ana sa mai ido a kuma ga abin da yake yi. To.
Haka mutanenmu na Arewa suka zauna a cikin irin wannan kunci da ƙin jini har sai da waɗansu manyanmu na Arewa suka sanya baki. A lokacin ai har sai da Gwamna Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi takakkiya ya je jihar ta Anambra, suka zauna tare da shi Peter Obi. Kwankwason ya ce da shi ya kamata ka daina yawa mutanenmu na Arewa irin waɗannan abubuwa na ƙin jini da cin zarafi. An ce har sai da Kwankwason ya ce da shi, ka fa sani a yau yawan 'yan kabilar Igbo wanda suke zaune a jihar mu ta Kano sun kusan yawan duk jama'ar da suke jihar Anambra. Kuma suna zaune zama na lumana, suna yin sana'o'insu babu tsangwama, suna yin mu'amaloli da mutanenmu babu wata damuwa ko kuntatawa da aka yi musu, ba nuna ƙin jini. Aka ce gwamna Kwankwason ya faɗa mashi cewar ɓalo-ɓalo ko dai ya daina cin mutuncin 'yan Arewa ɗin nan haka, ya daina sawa ana kwaso su a cikin tireloli tamkar tumaki ana maido mana da sunan Arewa, ko kuma shi ma a matsayin shi na gwamnan Kano zai kori duk wani Inyamuri wanda yake jihar Kano ɗin, su koma jihar su, kowa ya koma garinsu ya nabba'a. To sannan ne fa mutanenmu suka samu sa'ida. To jama'a, kun ji wannan mutum wanda tsohon gwamnan jihar Anambra da ake kira Peter Obi shine yau tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya ɗauko, za su tafi tare su nemi kujerar shugabancin ƙasar nan tamu Najeriya. Najeriya da shi Peter Obi bai yadda da ita ba, bai yadda da dokar tsarin mulkin ƙasar nan ba, inda aka ce kowane ɗan Najeriya yana da ikon ya je ya zauna a cikin ƙasa inda ya ga dama, ya nemi na kanshi, ya yi sana'ar da ya ga za ta fishe shi, ya nemi halaliya muddin dai bai taka doka ba. Miyagun halaye da Peter Obi, abokin tafiyar ɗan takarar neman shugabancin ƙasar nan a tutar PDP, wato Atiku Abubakar, ba su kenan ba, da ma waɗansu. Illa dai a yanzu lokacin da aka warewa shi wannan shiri ya ƙure, sai dai ku biyo mu in ya so ma ɗora a gaba. Ku huta lafiya.